Annabi Lukman ne yana so ya koya ma ɗansa karatun duniya, sai aza ɗan nasa akan jaki suka fita waje. Suna fita kawai mutane suna ganin suka ce, kai, kaga wani yaro mara kunya ya hau kan jaki ya bar mahaifinsa a kafa. Sai ya ce ma ɗan, ka ji abin da suka ce? Sannan sai ya saukar da ɗan nashi, shi sai ya hau. Suna ƙara gaba mutane suna ganin suka ce, kai, kaga wani tsoho mara tausayi ya hau kan jaki ya bar ɗansa a kafa. Sai ya ce, ka ji dai abin da suka ce? Sannan sai ya ce ma ɗan nasa, kai ma hau. Suka hau duka su biyun akan jakin suna tafiya. Bayan sun hau kan jakin dukan su biyun, sai mutane suna ganin suka ce, ka ga wayansu marasa imani su biyu akan jaki ɗaya suna so su kassara shi. Sai ya ce masa, shin ka ji abin da suka ce? Yaron ya ce ya ji. Sannan sai Annabi Lukman ya ce ma ɗan ya sauka, ɗan nasa ya sauka. Sannan shi ma Annabi Lukman ya sauka akan jakin. Suna tafiya mutane suna ganin suka ce, kaga wayansu wahalallu, ga jaki amma sun tsaya suna wahala suna tafiya a kafa. Sannan ya ce ma ɗan nasa, ka ji abin da suka ce? Sai ɗan ya ce eh, ya ji. Sai ya ce, to haka mutane suke, in dai za ka yi abu don ka burge mutane ba za ka taɓa burge su ba. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi domin Allah. Don komai ana yi domin Allah ne, ba don a burge wasu mutane ba. Na haka ka yi komai domin Allah.